Yawwa, so sunana Shehu Shagari Ibrahim, Chairman, Carrot and Allied Produce Dealers Association. Sannan a wannan kasuwa ta New Orange Market muna da babban shugaba wanda ake ce mai overall chairman, Alhaji Aliyu Ibrahim Nana, shine overall chairman namu. Kuma alhamdulillahi, a matsayin shi wanda ya kasance ciyaman ciyamomi, a hakikanin gaskiya yana ba mu haɗin kai wato 100%, yana taimaka ma ainihin al'umman kasuwa. Mu kuma da muke ciyamomi na ɓangarori, mu ma ya riƙe mu kaman 'ya'ya, yana kyautata mana a matsayin shi na shugabanmu. Wannan kenan. Sannan wannan kasuwa tamu mai albarka, New Orange Market, musamman ni da nake shugaba a Carrot and Allied Produce Dealers Association, ni na tabbatar da cewa muna tare da mutane daban-daban, muna tare da Kiristan da Musulmi, muna zaune lafiya, ba wani tashin hankali. Bayan haka, ainihin vice ɗina ma zan iya ce maki Kiristan ne, ni kuma da nake ciyaman ni Musulmi ne, ainihin sakatare na ma Kiristan ne. Muna zaune dai lafiya, ba wani tashin hankali, muna tafi da kasuwancinmu hankali kwance, saboda mutane sun zo daga wurare daban-daban, daga jihohi daban-daban, da wato ma'ana yarurruka daban-daban. Alhamdulillahi, kasancewanmu a wannan kasuwa mutane suna samun ci gaba ɓangare daban-daban da yaruka daban-daban. Mutane suna samun ci gaba, su sami kuɗin da za su biya ma 'ya'yansu makaranta, su samu kuɗi da za su ciyar da kansu, su gina gidaje, a sai filaye. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai dai godiya. Bayan haka, shi kan shi wato gwamna na jihar Nasarawa yana matuƙar bamu gudunmawa a wannan kasuwa da wato ainihin jihar Nasarawa gaba ɗaya. Ba abin da za mu ce mashi sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan kasancewa na tare da ainihin MU, ina nema in manta, MU Hausa TV da suka zo don su bibiye mu, mu gaya masu ainihin wato abin da ke tafiya a kasuwa, walau na kunci, walau na jin daɗi. To alhamdulillahi, MU Hausa TV ba mu da wani matsala da muke fuskanta a wannan kasuwa da ke New Orange Market da ke Karu Local Government da take Nasarawa State. Ba mu da wani matsala. Haka shugabanninmu suna kyautata mana kamar yadda na faɗi a baya, mu ma kuma muna biyayya a gare su. Saboda haka a taƙaice, mu a wannan kasuwa muna sai da, zan ɗan iya faɗa maku abubuwan da muke sayarwa. Muna sai da carrot, muna sai da cabbage, muna sai da green beans, muna sai da green pepper, muna sai da spring onions, muna sai da cauliflower, muna sai da ga sunan dai da sauransu. Zan iya manta waɗansu abubuwan da muke sayarwa, su cucumber, duk ga sunan suna da yawa, wanda hakika ana zuwa a sai kayayyakin nan daga wurare daban-daban. Tunda zan iya yin alfahari da cewa gaskiya mun gode ma Allah, mun gode ma jagororinmu, musamman shi shugaba Baba Ali, yakan gayyato mana masaya daga jihohi daban-daban. Zan iya ce maki ni kayan nan ma, carrot, cabbage, cucumber, na taɓa yin supply nashi tun daga nan har Saudi Arabia. An taɓa tafiya da shi. Bayan an tafi da shi, suka ga kayan yana da kyau, suka ba mu dama a rinka kai musu lokaci bayan lokaci. Zan iya ce maki duk lokacin da za a yi aikin hajji ana tafiya da waɗannan kayayyaki namu, carrot, cabbage, green beans, green pepper da sauransu. Haka lokacin umara da azumi ana tafiya da shi. Gaskiyan al'amari, ana tafiya da shi wurare daban-daban Faɗin ƙasar nan, sannan ana fita da shi ma waje wajen ƙasar nan, alhamdulillah. To, iyakacin abin da zan iya faɗi kenan a taƙaice. Kuma ina muku godiya, ina muku fatan alkhairi. Wannan ƙoƙari da kuke yi, Allah ya riƙa muku, Allah ya riƙa mana gaba ɗaya, Allah ya saka da alkhairi. To, alhamdulillahi, shawaran da nake da shi game da al'umman da nake jagoranta, a har kullum muna masu nasiha, kowa ya tsaya da ƙafafuwansa ya nemi halallin shi. Don mu ba mu yarda da mutum ya zauna ya ce wai sai dai a zo a bashi ba, a'a. Mu nan a har kullum muna ba ainihin mutanenmu shawara waɗanda muke jagoranta, kowa fa ya dage. Saboda ni a matsayina na shugaba ban tsaya in ce wai zan ci a under association ba, a'a. Dukkan mutanen da za ki tambaya a kasuwan nan na New Orange Market ya san ni Alhaji Shehu Shagari ina fitowa, kusan zan iya ce maki 6:30 zan fito na safe in nemi abin da zan ci, in biya ma iyalai na buƙata, in biya ma kaina buƙata. So yan baya in suka gani ma na dage da neman na kaina, su ma ba za su zauna ba. To, a har kullum muna ba su shawaran cewa mutum ya dage na neman na kanshi. Kar ka ga wani yana samu ka ce za ka sa ido, ko kuma zuciyanka ta mutu ka ce za ka yi sata. Ba mu yarda da wannan ba, ba mu yarda da ta'addanci ba. A har kullum muna nuna ma ainihin wato memban mu su ci gaba da neman halallinsu, kuma su zauna lafiya da kowa, ba neman tashin hankali. A har kullum mu zauna lafiya, sai da zaman lafiya arziki ke gudanuwa. Idan babu zaman lafiya, ba abin da zai gudana, ba abin da zai ci gaba. Shine kawai shawarwarin da muke ba ainihin membobinmu a taƙaice. To, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Eh, ƙwarai kuwa, a har ko da wani lokaci muna shirye, tunda a yanzu haka ni nan da kake gani na nan ina ba hotel kaya, ina ba, zan iya ce maka ina ba Nicon kaya, ina ba Sheraton kaya, da kuma 'yan ƙananan restaurant haka ina ba su kaya. Ni a taƙaice a yanzu haka, a koda wani lokaci duk masu son su yi hurɗa da mu, za mu iya ba su adireshin namu da namban wayan mu, saboda su samu daman da za su ci gaba da hurɗa da mu insha Allah. Alhamdulillahi, adires namu dai abin da zan iya cewa za a same mu kamar haka: New Orange Market, Ta'al Community, New Orange Market. In ka zo, za mu iya cewa ka zo 'Yan Karot, shine dai address ɗin ko ina ganin ka zo nan 'Yan Karot, ma'ana Carrot and Allied Produce Dealers Association. In dai ka zo Orange Market, ka tambaya, za a kawo ka har nan insha Allah. Yawwa, namban waya shine 080 69 80 92 21. Another number kuma 081 2 30 30 298. To, ina godiya. Ganin mu muna nan a ɓangaren 'yan karas da kabeji tare da mata masu albarka, ga su a nan, ba ma su kenan ba, suna nan da yawa. Su suke samu su nemi abin da Allah ya ba su na kasuwanci, su je su biya ma yaransu makaranta. Bayan sun biya ma yaransu makaranta, su gina gidaje, su sai filaye. To, saboda haka nan kasuwan 'yan karas kenan a New Orange Market. Allah ya saka da alkhairi kowa, Allah ya bashi abinci. Ce kenan, amma ina son in ɗan ƙara guda magana ɗaya akan maganar shugabanmu, wato Alhaji Aliyu Ibrahim Nana, shine overall chairman. A koda wani lokaci shi Baba Ali yana ƙoƙarin ya ga ya taimaki kowa a kasuwan nan. Kowa yana cin arzikin shi wannan bawan Allah da ake ce ma Alhaji Aliyu Ibrahim Nana, wato honorable chairman kenan, overall chairman. Yana matuƙar taimako, yana taimaka ma al'umma, yana taimaka ma mata da maza a kasuwan nan, ba ma a kasuwan nan kaɗai ba, har a Kebbi Zone yana taimakon mutane a matsayin shi na ɗan majalisa a yanzu. Shine abin da zan faɗi. Saboda haka muna tare da MU Hausa TV. Kuma irin ƙoƙarin da kuke yi kuna yaɗa wato kasuwanci na mutane, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma kuna tare da Kiristan da Musulmi domin ku ga Kowanne ya faɗi manufan shi, kowanne ya faɗi damuwan shi, domin saboda Allah za ku magance damuwan shi, za ku yaɗa wato duniya ta gani. Manya in suka ga damuwanmu za su zo su taimake mu da izinin Allah. Salamu alaikum.
Samu
Ina ne?
Mary James.
Sana'ar da kike yi?
Mun gode wa Allah.
Kina sana'ar menene?
Muna sana'ar karas.
To me za ki ce?
Muna sai da karas, mun gode wa Allah, shine yana ba mu abinci, yana ba mu ci da sha. So mun gode inda Allah ya kawo mu a nan. Damuwa mu ma mun gode, ba mu je mun roka waje ba, muna da yan samu, Allah yana taimaka mana. Gode, Chairman yana taimaka mana kullum, taimakon shi ya sa muna zama nan.
Ugwe chairman.